Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 20. Misalin ƙarfe 8 na safe Mustapha ya fito daga fat ɗinsa zuwa fat ɗin mom. Sai dai hango motar abokinsa da ya sa shi tsayawa bakin ƙofar yana jiran ya ƙaraso. Nawwara. Cikin rashin daɗin rai na shiga gida, inna ma ta lura da hakan, sai dai bata ce min komai ba, a zatanta tsakanina da Bilal ne wani abu ya faru. Misalin 8:30 na dare muka ji sallama a ƙofar gida. Inna ce ta amsa, ni kuma idona yana kan Nur da ke ta faman gem baya gajiya. Sarai murya Hajiya mahaifiyar Mustapha ta da kido don kunne na a sallamar ta ta biyu. Gabana ya faɗi ba don tsoro ba sai don tunanin abin da yake tafa da ita. Inna ce ta yunkura ta fita, sai kuma ta dawo ta ɗauki tabarma ta sake fita. Sama sama nake jiyo firar da suke yi, da dukkan alamu yafiya take nema wa ɗan nata. Abun mamaki har da su wa'azi da kuma nuna ƙaddara. Zuwa can kuma sai na ji inna ta kira ni. Daga inda nake na amsa mata, sannan na miƙe na fita. Hajiyar ce zaune saman tabarma yayin da inna take zaune saman kujerar mata ta tsakar gida. Nawara ce? Hajiyar ta faɗa tare da kunna fitilar wayarta ta haska fuskata. Ina wuni? Lafiya ƙalau. A yi ta haƙuri kin ji? Haka abubuwan duniya suke zuwa. Allah ya ba mu haƙuri. Daga haka ban ƙara cewa komai ba, na miƙe tsaye na dawo ɗaki. Bata ɗauki tsawon lokaci ba taima inna sallama ta fice. Inna kamar jira take, tana shigowa ɗaki ta hauni da masifa. Wannan ba halinki ba ne Nawara. Ba irin tarbiyyar da muka baki ba kenan. Yafiya da afuwa ga wanda ya maka ba daidai ba su aka fi sani ga musulmi. Duk yadda zaki so Habiba ko ki nuna baƙin ciki akan mutuwar ta, biki kai ni bani uwarta. Tunda har na yafe, ke ma ya cancanci ki yafe. Kaddara ce ni da ke duk ban mu wuce faɗawa a cikin ta ba. Yanzu da a ce dan uwanki ne ya faɗa a wannan halin ko kuma ɗanki Nur ya je neman yafiyar wata bata yafe masa ba, zaki ji daɗi? Komai zaki ki riƙa kwatantawa da kanki. Tunda take magana nake hawaye, inna ta kasa fahimta ta. Ta kasa gane irin zafin da baƙin cikin rashin ‘yar uwata da nake ji. Ko da Habiba tana raye, dole ne na kyamaci Mustapha saboda ya yaga mata rigar mutunci. Tana ɗora min laifi akan Jibril saboda tana ganin kamar na zurfafa da yawa. Ni kuma ni na san irin zafin da nake ji idan na tuna irin wulakancin da ya min. Ya min ƙazafin zina a gaban iyayensa da iyayena. Ya sa mutanen unguwa suka kira ɗana da shege, ni kuma aka kira ni da karuwa. Irin waɗannan mutanen take ganin na zurfafa ƙiyayya a gare su? Ki yi haƙuri inna. Zan iya abin da zan iya na danna zuciyata daga dukkan abin da nake ji. Don Allah ki yi haƙuri, kuma ki roƙa min Allah ya sassauta min abin da nake ji. Na faɗa ina ta kuka kamar zan haɗiye zuciya na mutu. Sai inna ta zauna kusa da ni ta dafa ni tana lallashi na. Sama sama na samu bacci a daren saboda kuka da na kwana ina yi. Ga kuma tunanin ‘yar uwata da ya damun sabo. Washe gari da wuri na farka, bayan na gama raka'ataynil fajr sai na jira aka tayar da sallah. Na bi masallacin da yake kusa da mu, bayan na gama na karanta azkar na safe. Da ayatul kursiyu na fara. Na ɗora da ƙul huwallahu da ƙula'uzai. Sannan na karanta hasbiyallahu ƙafa 7. Sai kuma na karanta bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis sama'i wa huwa samiul alim ƙafa 3. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Shi ma sau 3. Waɗannan addu'o'i ne na neman tsari, matuƙar ka karanta su babu abin da zai same ka daga iska har tsafi har ma da wasu ƙwari masu cutarwa. Bayan na gama na ɗora da azkar ɗin godiya ga Allah waɗanda ake son musulmi ya karanta su safe da yamma. Sannan na rufe da shugabar istighfari, wato Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'atu. A'udhu bika min sharri ma sana'atu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ina gamawa ne salatin Annabi 100, istighfari 100, sannan ne hasbiyallahu sau 450 wacce ake karanta a duk lokacin da mutum yake cikin wata matsala na halin rayuwa ko kuma neman mafita, kamar neman aure ko warwarewa al'amura. Duk wanda ya lazimci karantawa zai samu mafita cikin gaggawa. Ko da na fito har Sakina ta dama kunu, inna kuma ta aiki Jamila da Nur su siyo kosai da siga. Bayan sun dawo muka sha kunun har inna, sannan na kama kan Nur na yi masa addu'a irin wacce Annabi yake yi ma jikokinsa Hassan da Husaini. U'ithu kuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin. Bayan na gama da Nur, na karanta wa Jamila sannan suka kama hanyar makaranta tare da Sakina. Ni kuma na tashi na shirya cikin wata atamfata ta roba, sannan na saka hijab ɗina mai kama da atamfar.
Sannan na zo yi ma Inna sallama da kuma karɓar kuɗin Napep. Inna, zan tafi aikin. Allah ya tsare Nawara. Allah ya miki albarka. Ban miki faɗa jiya don wani abu ba, sai don ki gyara. Ta faɗa tana miƙo min 200. Ko babu komai kika min faɗa ba zan ga laifinki ba. Ke uwa ce kuma kina da damar da zaki duk yadda kike so da ni. Kuma abin da kika faɗa gaskiya ne. Kina da gaskiya. Ni da kaina na san ina buƙatar ganin na canza ta yadda zan ci gaba da rayuwata na manta da komai. Ni dai fata na ki kasance mai min addu'a, kuma ki ci gaba da haƙuri da halina. Na miki alƙawarin zan canza. Addu'a ai wajibi ce ga dukkanin uwa ta yi wa 'ya'yanta. Allah ya miki albarka. Allah ya baki miji na gari wanda zaki ji daɗin zama da shi, mai son ki tsakani da Allah. Amin inna. Na faɗa ƙasan zuciyata na ta kira min Bilal. Tun jiya bai kira ni ba kuma bai dawo ba, ni kuma ban kira ba. Sai da na fito daga gida sannan na soma kiran Bilal, amma wayarsa a kashe. Hakan yasa na ji babu daɗi, zuciyata na raya min kamar fushi yake da ni. Daman na san dole zai yi zargin wani abu gani na tare da Mustapha. Na yi sa'ar samun Napep da wuri, amma sai da ya sauke mutum biyu sannan ya ƙarasa da ni inda zani. Ko da na isa 9 saura kwata, tunda na doshi kamfanin zuciyata ta soma raya min wasu abubuwa. Sai dai tunawa da maganganun inna ya sa na kawar da komai na nutsa kai cikin kamfanin. Na yi mamakin yadda kowa yake kallo na kamar wacce suka ga baƙuwar fuska. Wataƙila an faɗa musu wani abu ne a kaina, ko kuma dan na yi latti ne suke kallo na oho. Ban damu da cire hijabi na ba, ganin yanzu an canza mini gurin aiki, don haka bana buƙatar cire hijabi na, duk da kuwa ban taɓa ganin kowa da hijabi a kamfanin ba. Har na doshi lifta tunani nake irin kallon da Jibril zai min da kuma irin wanda zan yi masa idan har na yi aiki a gurin. Ina dosar ofis ɗinsa gabana ya shiga faɗuwa, ba faɗuwar tsoro ko fargaba ba, faɗuwa irin ta maƙiyi zai yi arba da maƙiyinsa. Kamar wancan zuwan nawa na farko, haka nai aka buɗe min. Yau ma sai da aka tantance ni a cikin ɗan ƙaramin gilashin nan mai bayyana komai a jikin mutum, sannan aka bani damar shiga ofis ɗin. Ban ji ya ce na aje wayata da ‘yar ƙaramar jakar da ke hannuna ba, ni kuma ban aje ba, na shiga da abita. Shi ɗin ne dai mutumin da na taɓa tarawa wancan karan. Tun kamun na yi magana ya riga ni. Please go in. Na doshi ƙofar da ya nuna min gabana yana ta faɗuwa. Ajiyar zuciya na sauke sannan na kai hannu na tura ƙofar. Ba tare da na waigo ba na mai da ƙofar na rufe ina kallon bayansa. Kasancewar ya bani baya ne domin shi yana tsaye ne a jikin windo ya mai da hannayensa baya yana kallon waje. Har yanzu akwai tatu ɗin taurari a bayansa. Mamaki ya kama ni sosai ganin suna na rubuce a cikin style ɗin wasu haruffa na tatu a hannunsa. Na san bai san da shigowata ba, ko da yake ya ji an buɗe ƙofa. Ni kuma na gagara kiran sunansa sai kawai na ce, "Excuse me." Da sauri ya juyo ya kalle ni, irin kallon nan na mamaki, sannan ya hanzarin warware hannun rigarsa ya nufi ƙasaitacciyar kujerarsa ya zauna. Kin zo latti, ba a faɗa miki 8 za ki riƙa zuwa ba? Na yi shiru ban amsa masa ba, sai ya soma kallona daga sama zuwa ƙasa. Ba a saka mana hijabi a nan. Next time, ki san irin tufafin da za ki saka. Ba za a saka muku hijabi ba saboda ku ba musulmai ba ne? Ya murmushin gefen fuska sai ya taso daga inda yake doso inda nake yana faɗin. Aiki muke mu a nan ba addini ba. Da wannan aƙidar ka cuci kanka. Kai kana ganin babu ruwan addini ko Allah a cikin abin da ya shafi aikinka ko rayuwarka ko? Kana da mummunan aƙida Jibril. Ko? Ya tambaya yana matsowa kusa da ni, ni kuma ina matsawa baya. Har sai da na kai jikin ginin ɗakin. Sosai ya matse ni yana kallon fuskata idanuwa na cikin nasa. Har na buɗe baki ne magana sai ya duka ya kama zanen atamfata ya murza. Me kake ƙoƙarin yi ne? Ya miƙe tsaye bakinsa kusa da nawa kamar zai haɗe bakinmu. Gurɓatacciyar zuciya. Ni ba ɗan iska ba ne. Ya faɗa kaɗan kaɗan kamar mai raɗa, sannan ya juya ya doshi kujerarsa. Hakan ya bani damar lumshe ido na sauƙi ajiyar zuciya. Jin abin da yake faɗa ya sa ni buɗe idona ina kallon yadda ya hakimce a saman kujerarsa mai juyawa yana min magana cikin isa. Dan me zaki saka min atamfar roba? Ba kai na sakawa ba, kaina na sakawa. Me yasa kika mai da kuɗin da aka baki ki sayi wasu tufafin? Ba na buƙata, tufafin jikina sun ishe ni. Saka ƙananan tufafi marasa daraja na zubarwa da kamfani na kima, ya kamata ki san da wannan. Ya faɗa fuskarsa babu alamun dariya, sannan ya danna telefon ɗin da ke kusa da shi, ya yi magana da harshen Nasara. You can go now. Sannan ya kalle ni. Please tea. Tsaye na yi a gurin kamar an dasa ni. Shi kuma ya bawa banza ajiya ta yana aiki da system ɗin da ke gabansa. Waige-waige na fara yi, sannan na hango teburin da ke ɗauke da kayan ti. Na doshi gurin zuciyata na ta raya min maganar ɗazu. Wai shi ba ɗan iska ba ne. Wato ni ce ‘yar iska ko? Har na haɗa ti na kawo masa maganar bata daina yawo a kunne na ba.
Ƙarfe 3 za ki tashi, idan kuma har muna da meeting ko kuma wani aikin, to za ki iya kaiwa dare. Kuma ba a shigar min ofis haka kawai, saboda kar ki tarar da ni a cikin wani yanayi. Har sai idan ni na kira ki. Idan wata magana ce, akwai telefon a gurin, dannawa kawai za ki kira ni. Ban ce masa komai ba na juya na fita, zuciyata na mugun ƙuna. Anya zan iya jurewa aiki a ƙarƙashin Jibril? Sai da na ƙare wa ofis ɗin kallo sannan na zauna a saman kujera mai juyawa. Komai daki-daki na bishi ina kallo kuma ina dubawa. Sannan na kula da 'yar danjar da ke ƙara a gefen teburina. Sai kuma kwamfuta ta soma nuna min mutanen da ke waje. Nan na gano Bilal yana riƙe da wasu takardu. Gabana ya faɗi sosai. Sai na soma tunanin ta wace fuska zan kalli Bilal, shi kuma wani irin tunani zai yi min. Jibril. Gaba ɗaya ya kasa yadda yau Nawara ce take ƙarƙashinsa. Wani irin daɗi yake ji yana taima Allah hamdala. Cike da so da ƙauna yake kurɓar tea ɗin da ta haɗa masa yana wani limshe ido. Jiye ba zai iya jure irin wannan farin cikin shi kaɗai ba, ya ɗauki wayarsa ya danna nambar Siraj don ya labarta masa. Ba ni da wani zaɓi face na bashi damar shiga domin na san komai daren daɗewa dole zai sani. Kamar yadda Rabi ta nuna min wancan karan, haka na danna sai ƙofar ta buɗe masa. A ta biyu mai gilashin muka riƙa kallon kallo ni da shi. ‘Yar ƙaramar danjar sai tsuwa take tana nuna min agogon hannunsa da purse ɗin kuɗinsa sai kuma takardun da ke hannunsa. Ban damu da ce masa ya aje ba, na sake dannawa ta buɗe ya shigo yana kallo na kamar wanda bai san ni ba. Hanzarin miƙewa tsaye ne cikin yanayin damuwa zan masa magana sai ya riga ni. Takardun nan zaki kai wa oga ya saka hannu. Na yi ta kiran wayarka ban samu ba, me yasa ka kashe wayarka? Za mu yi magana anjima, amma yanzu mu yi wannan. Yawun bakina na haɗe, kana na ɗaga masa kai sannan na karɓi takardun kai tsaye na nufi ofis ɗin Jibril. Duk kuwa da kasancewar ya min gargaɗi ɗazu akan na daina shigo masa ofis babu notice. Waya na tarar yana yi fuskarsa shimfiɗe da farin ciki. Tea ɗin da na haɗa masa yana hannunsa sai kurɓa yake. Yana gani na sai ya hanzarin kashe wayar ya kalle ni. Sai dai bai ce min komai ba, jira yake ni na fara masa magana. Hannu za ka saka a waɗannan takardun, Bilal ne ya kawo. Na faɗa kamar mai shirin yin kuka domin har ga Allah ban ji daɗin yadda na ga fuskar Bilal ba kamar baya farin ciki. Saman tebur na aje masa takardun sai ya duba ya saka hannu sannan ya miƙa min. Ni kuma na karɓa na juya jiki babu ƙwari na miƙa wa Bilal. Sai ya karɓa yana faɗin, "Congratulations." Ni dai ban ce masa komai ba har ya juya ya isa gurin ƙofar sai ta buɗe masa da kanta ya fice. Faɗuwa ne a saman kujerar da ke kusa da ƙofar ta zaman baƙi. Ina sauke ajiyar zuciya. Har ga Allah na san dole ne Bilal sai ya zarge ni, amma ta yadda zan fahimtar da shi shine aiki. Tasowa ne na dawo saman kujera ko kuma na ce kujerar ofis ɗin na zauna zuciyata a jagule. Ina ta tunanin mafita sai bacci ɓarawo ya gaba da ni. Babu komai a mafarki na sai Jidda da Mustapha. Wai ya mata fyaɗe kuma ya kashe ta. Ga 'yan sanda da mutane cike a gidansu. Ni kuma sai aikin kuka nake ina kiran Mustapha. Abin da ban sani ba ashe har a fili nake kiran sunansa. Mustapha! Abin da na furta kenan daga farkowata. Sai na ga Jibril tsaye a kaina yana kallo na, hakan yasa na saurin zabura na tashi. Me za ka yi min? Me kike tunanin zan miki? Mayaudariya. Kina son Mustapha kuma kina yaudarar Bilal ko? Ina ruwanka? Babu ruwanka da rayuwata. Sai ya taɓe baki tare da ɗaga kafaɗinsa alamar babu abin da ya dame shi. Tashi mu je meeting, ba ki da aiki sai bacci. Abin da ya kamata a ce ke za ki faɗa min lokacin meeting ɗin yayi, amma wani ne daga can waje yake sanar da ni. Na tashi tsaye ido na kan agogon ofis ɗin, wanda yake nuna ƙarfe 11 na safe. Shi ya fara fita, ni kuma ina bin sa a baya har muka shiga lifta. A nan ya miƙa min ‘yar ƙaramar jakar da ke hannunsa. Kin duba akan me za mu yi meeting ɗin? Na girgiza kai alamar ban sani ba. Sai kawai ya ci gaba da kallo na ko kunya baya ji. Ni kuma ne kamar ban gan shi ba, ina ta kallon madubin liftar. Sai dai hakan bai sa ya ɗauke idonsa daga kallon da yake min ba, har liftar ta tsaya a hawa na uku ta buɗe kanta. Sai na saurin fita duk da ban san inda za mu shiga ba. Sannan shi ma ya fito. Sai ga Rabi ta tare mu ta karɓi layin wayata, wai za a saka min lambobin 'yan kamfanin ta yadda zan gane duk wanda ya kira ni. Ko da muka shiga ɗakin taron mun tarar da mutum biyar. Wannan abokin nasa Siraj, sai kuma Zinatu da wasu baƙin fuska uku. Yana shigowa duk suka miƙe tsaye. Ya miƙa baƙin fuskar hannu suka gaisa sannan ya gabatar musu da ni. Ɗaya daga cikinsu wanda nake zaton ba musulmi ba ne ya miƙo min hannu don mu gaisa yana faɗin sunansa. David Sam. Sai Jibril ya saurin miƙa masa hannunsa a karo na biyu ya kuma amsa masa kamar ni ɗin. Nawara. Ni kuma na zauna a kujerar da ya nuna min. Ban mai da hankali na akan abin da suke tattaunawa ba. Sai dai hakan bai hana ni fahimtar cewa wani kamfani ne yake son siya ba. Har aka meeting ɗin aka gama Siraj da Zinatu idansu yana kaina. Duk wani motsi da nake suna kallo na har na soma jin babu daɗi. Tare muka fito daga ɗakin taron.
Sai ya koma ta bayana yana kallon yadda nake tafiya. Hakan ya sa ni ƙara sauri na shiga lifta. Sai da tana dab da rufewa sannan ya ƙara so ya shiga. Still yanzu ma idansa a kaina. Da alama dai kallo na daɗi yake masa ko kuma yana min ne kawai dan na tsargu. Sau ɗaya na ɗago na kalle shi sai ya min kwarjini sosai. Na yi saurin sadda kaina ƙasa, ban sake kallonsa ba har lifta ta sauke mu a hawa na biyar. Har na miƙa jiki na fita sai ya riga ni fita. "Ba za ki iya yin gasa da ni ba," ya furta daidai lokacin da zai fice. Nan na kalli bayan kansa sannan na fito muka doshi ofis ɗin. Da fari na tsaya tunanin wa zai buɗe mana tunda ban bar kowa a ciki ba. Muna isa sai na ga wata ƙaramar na'ura tana ɗaukar fuskarsa. Sai ƙofar ta buɗe masa ya shiga. Ina zuwa zan shiga sai wani jan layi ya shata yana ta ƙara. "Ki tsaya a nan, kake raunata kanki. Ba za ki iya shiga yanzu ba saboda bata tantance fuskarki ba." Bayan ya shiga da kamar minti 2 sai ƙofar ta buɗe min. Ina shiga ya jawo ni gaban kwamfuta ta ɗauki hotona ya saka sunana sannan ya juya ya shige ofis ɗinsa. Ina zaunawa idanuwana suka kai kan agogon ofis ɗin. Na ga 1:15, lokacin sallah azahar yayi. Wata ƙofar da ke cikin ofis ɗin na nufa, ina taɓawa sai ta soma ƙara tana nuna min na saka password. Ta biyu na kuma turawa na ga toilet, dama shi nake nema. Alwala ne na fito na duba ko ina a gurin babu kafet ɗin sallah. Sai na shimfiɗa ɗan kwali na ne da shi, bayan na gama na nufi ofis ɗinsa don tunatar da shi lokacin sallah yayi. Zaune na same shi yana ta aiki a system ɗinsa. Kamar jira yake na shigo mayan idanuwansa suka dawo kaina, har na ƙaraso kusa da teburin nasa. "Lokacin sallah yayi." Iskar bakinsa ya busar sannan ya kalli tsadaddan agogon hannunsa. "Idan na gama aikin nan zan yi." "Har sai ka gama aikin, Jibril? Me ka ɗauki sallah ne?" Sallah ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan addinin Musulunci, kuma ita ce gimshiƙin addinin Musulunci. Barinta kafirci ne wanda yake fitar da mutum daga cikin addini. Babu addini babu Musulunci ga wanda ya bar sallah, namiji ko mace. Ba fa kafiri ba ne ni, ina sallah. Na san ai kana sallah, amma ba akan lokacinta ba. Ina mamakin abin da zai ɗauke wa mutum hankali har ya watsar da bautar Ubangijinsa. Ka san irin azabar da Allah ya tanadar wa masu wulaƙantar da sallah kuwa? Jinkirta sallah lokacin ta ya fita ba tare da wani uzuri na shari'a ba, wannan tozarta sallah ne. Kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Maryama aya ta 59 zuwa ta 60. Sai mutanen banza suka maye bayansu, suka tozarta sallah, suka bi sha'awace-sha'awace na saɓo. To ba da daɗewa ba za su haɗu da gayyu, wato wani gwalolan azaba a cikin wutar jahannama. Sai fa wanda ya tuba. Farkon abin da za a maka hisabi da shi a cikin kabarinka sallah ce, kuma ita ce za ta taya ka zaman kabarinka. Allah ka ba mu ikon tsaye da sallah akan lokaci. Tunda na soma magana yake kallo na fuska a sake, da alama na burge shi ne ko kuma mamaki yake oho. Ga mamaki na sai na ji ya ce, "Na gode da kika tunatar da ni. Babu wanda ya taɓa faɗa min wannan. Insha Allahu zan gyara ko don na samu damar rayuwa da ke a aljanna." Aljanna kowa gidansa daban, na Jibril daban, haka ma na Nawwara daban. Dariya yayi kamar ba shi ba, ya miƙe tsaye ya nufi wata ƙofa da nake zaton ban ɗaki ne a ciki. Ni kuma na juyo na fito. Sai na samu kwamfuta tana nuna min Rabi da ke waje. Sai da na zauna sannan na buɗe mata ƙofar. Sai ta shigo fuskarta a sake kamar ko da yaushe. "Ga SIM ɗinki, an yi miki duk abin da ya dace." "Thank you. Amma yanzu idan ina son na kira general meeting a madadin Jibril ya zan yi?" "Sir Jibril zaki ce ko kuma mai gida." Ta faɗa sannan ta buɗe min wani ƙaramin littafi da ke gefen teburin ta soma nuna min. "Wannan namba zaki kira. Idan an ɗaga ba sai kin tsaya gaisuwa ba, kawai ki ce Sir Jibril ya ce a haɗa masa general meeting. Idan emergency ne sai ki faɗa. Idan kuma meeting ɗin yana da date da time sai ki faɗa. Za su haɗu a hawa na biyu, room 24, domin shi ne kawai ɗakin da yake iya ɗaukar yawan ma'aikatan da ke kamfanin nan. Idan har ya yarda ki magana a madadinsa za ki iya zuwa ki yi. Idan kuma shi zai magana da kansa sai ki raka shi. Thank you so much. You are welcome." Sannan ta juya ta fita. Ni kuma na saka lambar da ta nuna min a telefon, zuciyata na ta raya min kar na yi. Idan har na yi hakan na yi karambani. Wata zuciya kuma tana nuna min idan har na yi hakan na taimaki Jibril da rayuwarsa har ma da sauran ma'aikatan. Sai kawai na danna kiran, na ce ina buƙatar a haɗa min meeting na gaggawa. Ni kuma na tashi na fita riƙe da wayata na nufi lifta. Kai? Me Nawara za ta yi? Ko kuwa yana daga cikin fansa da take so ta ɗauka akan Jibril? Lallai Jibril ya ga ta kansa. Me zai faru a meeting na gaggawa da Nawara ta kira? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Sannan ina so na amfani da wannan dama a madadin Abdallah Sabro miƙa godiya mai tarin yawa ga abokan hira na ta'aziyar mahaifiyarsa da suka miƙo. Mun gode, mun gode abokan hira.
Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, kuma Allah ya bar zumunci. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.